Masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shine da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan gayyato tare da lalubo fitattu masana ta fuskoki daban-daban domin tattaunawa da su akan darussa daban-daban waɗanda sukan ilmantar, su faɗakar, har ma su nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nakan jagoranta. To a yau dai rana ce ta Laraba, 30 daidai ga watan Agusta na miladiya haihuwar Annabi Isa alaihi salam 2023, wacce ta dace da 14 ga watan Safar na hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1445. To a yau a cikin shirin namu na yau za mu yi duba ne akan rikicin da ke ƙoƙarin mamaye jam'iyyar NNPP mai alamar kayan daɗi a Najeriya, wanda a Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi mata wato takarar shugabancin ƙasa a waɗannan zaɓuka da suka gabata. Za mu duba rigimar jam'iyyar da kuma sauran batutuwa da ke da alaƙa da haka. Amma domin tattaunawa akan wannan maudu'i muka gayyato a shugaban ita jam'iyyar NNPP din mai kayan daɗi na jihar Kano, wato Dr. Hashim Suleiman Dungurawa, domin wato nitso a cikin wannan batu na rigimar dakatar da shi madugu Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da kuma taron da aka sake kuma a nan Abuja, inda aka sake a wato a jingine wancan batu a gefe. To a dakta, farko dai barka da shigowa cikin wannan zaure.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To a dakta, mu fara da maganar wannan mataki da ita wannan wato za mu ce wato kwamiti na amintattu na ita wannan jam'iyya ta NNPP ta yi taro a jihar Iko, inda ta ayyana ko ta shelanta dakatar da madugu Dr. Rabiu Musa Kwankwaso daga jam'iyyar. Jiya kun yi taro wanda ya kalubalanci wannan, inda kuma kuka ce kun kori wasu daga cikin shugabanni. Me ya faru ne?
To, auzu billahi samil alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, sallallahu ala nabiyil karim. Wato na ji daɗi ƙwarai da gaske da na samu dama da a yi wa mutane bayani na ainihin abin da yake faruwa a wannan jam'iyyar ta mai farin jini, mai daraja, ko mai jiran karɓar mulki a 2027 cikin ikon Allah. Muna gode Allah ƙwarai da gaske da abin da ga ana irin wannan tunatin a kansa, to abu ne muhimmi. Kasancewar jam'iyyun ƙasar nan sun kusa 35, amma yau a Najeriya ba wata jam'iyya da ake magana, ko da ita wadda take mulkin kaji an yi magana ta magana ce kawai, sai dai a kaga mutum yana wani irin yanayi, shi ba ya ƙi ba, shi ba dariya ba. Ita kuma waccan wadda take binta a baya, wadda na taɓa mata mataimakin shugaban jam'iyya na Kano ta Arewa, kusan ma a hannuna aka yi kusan yin zaɓen nan da ya gabata. Allah ya sa da na gane gaskiya, na fita na jam'iyyar NNPP mai farin jini, mai albarka, kuma Allah ya ba mu nasara a jihar Kano, muka ci zaɓen mu. Ita kanta ita wannan jam'iyya ta PDP, ita ma an ka kalle ta, tana cikin wani hali, har yanzu ma ba ta da shugabanci tsayayye. Sannan idan ka dubi shauran jam'iyyu da suka daɗe, za ka yi mamaki ga cewa ba a magana su, magana wani jam'iyya ake yi ta NNPP. Ba don koyo ba ne yasa ake magana ta, saboda akwai mai daraja, mai mutunci, mai gaskiya, mai amana, wanda ya yi an gani, kuma ya tabbatar da al'umma cewa abinda yake faɗa a bakinsa shine a zuciyarsa, kuma idan ya samu dama shi ke aikatawa. Wannan mutum ba kowa ba ne illa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ya daɗe yana gwagwarma a ƙasar nan. Da shi aka tsara kundin tsarin mulkin ƙasar nan na 1999, shine deputy speaker a shekara 1992, shine gwamna a 99 zuwa 2003, shine ministan tsaron Najeriya a 20 2007.
2003.
Haka ya zo ya sake ba gwamna 2011 Zuwa 2015. Kuma 2015 ya zo ya zama sanata. A 2015 nan ya zo ya takarar shugaban ƙasa, Allah ya bashi ba. A 2019 ma ya yi. To kuma Allah dai ya gashi ga abin da ya 2023 nan ya yi. Amma dai alhamdulillah, laya ta kyau rufi, muna gode wa Allah. To kasancewa a cikin wannan jam'iyya ta samu daraja ƙwarai da gaske, ta samu ɗaukaka, kuma tana ƙanshin ɗan goma. Kusan yanzu a Najeriya, in dai ba hasada ba ko baƙin ciki ko mutum ba kunya ƙarya, to ba inda zai ce wannan jam'iyya ba ta je ba. Muna gode wa Allah da Allah ya haɗa mu da wannan haziƙin ɗan siyasa, jarumi mai jajircewa, kuma ya tsaya akan wannan tsari. To wannan abun na wannan abun da ya ɗauko wannan matsala bai huce irin ganin an ga ya ɗauko hanyar da zai je ga nasara ba, ake ganin ta ina za a taɗe shi. Amma dai abin da za mu gode wa Allah, ita wannan jam'iyya ta NNPP a yau dai, ba gobe ba, gobe ta Allah ce, amma yau dai Allah ya tabbatar da 100% yana hannun Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Domin kamar yadda ka faɗa, wasu masu baki da kunu, wasu 'yan awon igiya wanda ba su san ma menene siyasa ba, wasu sojojin haya wanda aka ɗauko su ba mu san daga ko ina ba ne, amma wai cikin mazauna wannan gaban Allah da wai ka ce kana so ka dakatar da Kwankwaso saboda ya ci amanar jam'iyya. To ina yake da alaƙa hankali ma a wannan zancen? Mutumin da ya ci mazaɓarsa, ya ci local government ɗinsa, ya ci jiharsa, ya ci sanatoci, ya ci 'yan wajen tarayya, kuma ya tsaya takarar Ka ce ya ci amanar jam'iyya.
Kuma ka ce ya ci amanar jam'iyya.
To kai da baka ci ba, wace kujera ka ci? A wace kujera, wace akwati ka ci, wace mazaɓa ka ci? Wannan zance ne wanda yake ma wanda ma ni ɗaure da wannan zance ma ne ga mutum ma.
To amma dakta, ana maganar fa shugaban kwamitin amintattu Boniface shi ya jagoranci wannan zama, kuma za a ce ba 'yan jam'iyya ba?
To Boniface ba mutum ba ne? Ai wannan idan har ya faru ya ma shi din ne, to ina ganin Allah ya kiyaye, saboda ka san irin wannan darajar da wahala mutumin da zai yi wannan abun a ciya shi a kyauta.
Kuna zargin biyan sa aka yi?
To haka kawai ka ɗauko mutumin da ya ci mazaɓarsa, ya ci waye, ka ce wa ka same da cin amanar jam'iyya, a ina ka taɓa wannan? Waye zai je da kai? Ai cin amanar jam'iyya a faɗi inda kake, ba a iya taka rawar gani ba inda ka tsaya, ba a iya samun nasara ba inda ka tsaya. Wanne ne Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso bai yi ba?
To amma
yake yau waye gwamnan Kano? Na NNPP ne. Daga Madobi ke. Waye dan majalisar jiha na jam'iyyar NNPP ne? Waye dan majalisar tarayya na NNPP ne? Waye sanata? Rufai Sani na NNPP. To ta ina zaka ci a faɗi? Kuma a kanan nan ya tsaya takara, wannan NNPP ta kowace jam'iyya samun yawan ƙuri'a. To ta ina zaka ce ya ci amanar jam'iyya?
Dakta, ina ga ba su yi la'akari da wannan bakila inda suka mai da hankali shine an gan shi da shugaban kasa Bola Tinubu sun tattauna ba ma sau ɗaya ba, an gan shi da wato tsohon mataimakin shugaban kasa na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar, an ma ga tattaunawarsa da jam'iyyar Labour ta Peter Obi. Ana wannan duk ba su isa su zama hujja na cewa akwai cin amana ɗin ko yunkurin cin amana ɗin ba?
To yanzu idan ka zargi, kafin mu gama, kafin kai mu wannan tambayar, ai na lissafa maka irin matakan da ya taka. Wannan yana maka cewa ai mutum ne da ƙasa tana alfahari da irinsu, kuma duk mutumin da yake magana ƙasa irin Najeriya, dole irin su Dr. Musa Kwankwaso suna da rawar su takawa, misali ta wajen samar da maslaha da bunƙasa arziki da shawarwari yadda za a shawo kan matsaloli, musamman a siyasa. Mutumin nan a harkar tsaro ministan tsaro ne. Mutumin nan a siyasa gwamna ne, sanata ne, deputy speaker ne. Mutumin nan a boko injiniya ne, dakta ne, gashi nan gashi nan. Ka gani? Mutumin nan a harkar noma manomi ne ba nasa ba. Mutumin nan a harkar gargajiya dan maji daɗin Kano ne. Mutumin nan islamically sunansa Sheikh Malam Rabi'u Musa Kwankwaso.
To duka kowane ɓangare.
Kowane angle ya cika abubuwan da. Economically is a millionaire, politically is a senator, sannan traditionally is a princess. To ta ina na yi muku turanci dai, amma dai ina biya muku saboda abun ne da takaici.
Eh, ba damuwa, ina jin
Mutum yanzu wannan mutanen da suke wannan abun a Lagos, A inda suna da kunya ma, bai kamata ma su faɗi wannan magana wai Injiniya Rabiu Kwankwaso ya ci amana jam'iyya ba. Ni fa ma ka ɗauke su a matsayin ma sun yi magana, don ni har yanzu ban yadda ba. Domin mu a lokacin da suke wannan wasan kwaikwayon nasu a can, mu muna nan Abuja, mun haɗu da National Working Committee, mun haɗu da State Working Committee, mun haɗu da zonal chairman, mun haɗu da chairman of the chairman, duka mun haɗu. Duk an haɗu, an zauna, an tattauna, an yi komai, har muka yi resolution akan abubuwa guda bakwai wanda muka ji da su a wannan zaman namu na jiya. Kuma Allah cikin ikonsa, a wannan zaman akwai zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, akwai zaɓaɓɓen sanata, akwai zaɓaɓɓen 'yan majalisar tarayya, akwai zaɓaɓɓen 'yan majalisar jiha, har da speaker jihar Kano, da mu ciyamomi na local na jiha 36 da na Abuja 37.
Kuma duk ku ba ku san da wancan mataki?
Duka wannan ya ainihin ga maka a can na gama drama ce nan, kuma ana magana aikin jam'iyya ne, ya za a ci da jam'iyya gaba. Muka zo muka haɗu, aka tattauna, muka zo da abubuwa guda bakwai. A ce abubuwan nan guda bakwai duka ba wanda bai wuce ba. Na farko, a zaman namu mun yadda cewa lallai kasance wannan jam'iyya constitution ɗinta ya kai shekara 20 da aka rubuta shi, to ya kamata yanzu a zuwa a gyara saboda abubuwa sun canza. An amince za a gyara constitution ɗin jam'iyya. Mun yadda logon jam'iyya, wannan alamunta da ake gani na wannan kayan daɗi, abubuwan da aka sa a ciki kamar akwai 'yan matsaloli, saboda sun haifar mana da rashin ganewa na masu zaɓe, ya sa da yawa an yi asarar ƙuri'a. Na uku, muka ce to akwai jihohin da babu ciyamomi saboda ko sun sauka ko sun bar jam'iyyar, dalili ne kala-kala gashi nan. Muka yi sa aka lissafa su, su 10 ne. Aka ce to an yadda a naɗa masu caretaker guda 10, kuma aka naɗa. Na huɗu, aka ce ya kamata shugaban jam'iyyar nan na riko, Alhaji Kawo Abba Ali, da sakatarensa, cewa ya kamata a yi extension masu, a ƙara masu wa'adin tsawon mulkinsu na wata 6, kuma aka yadda. Na biyar, aka ce to akwai waɗanda suke cin amanar jam'iyyar nan, an kama su dumu-dumu a inda suka fito, ba wata akwati da suka ci, babu mazaɓa da suka ci, babu local da suka ci, kuma a girman su da darajar su bai kamata a ce wannan ta faru ba. Aka bincika aka gano da yawan su an same su da wani abu wanda yake, Allah kiyaye, da wahala ba cin amana suka yi ba, da wahala ba cinikin su aka yi aka biya ba, da wahala bisa zargi ana ganin ma wani ɗan takarar suka mara baya saboda wani dalili irin nasu. To aka ce to dama an kafa kwamiti a baya na mutum bakwai. Wani mutum bakwai suka kawo rahotonsu a wannan rana ta jiya. Allah ya taimake mu, duka masu ruwa tsaki na jam'iyya sun haɗu haka, suka ce sun yadda a kore su, a kore su. Na shida, muka ce to wannan jam'iyya ya kamata a yabawa Injiniya Dr. Musa Kwankwaso, domin jam'iyyar ta shekara 20 a doron ƙasa ko da ɗaya, amma ba ta taɓa cin wata kujera ba. Amma yau Allah da ikonsa, kasance Rabiu Musa Kwankwaso ya shigo cikinta, har yi mu takarar shugaban ƙasa, ta zama jam'iyya ta uku, ta ci gwamna, ta ci rep, ta ci majalisar jiha, ta ci sanatoci. Saboda haka sai muka ce ya kamata lalle mai masa voting na vote of confidence, mu yaba masa, mu jinjina masa, mu gode masa, mu ƙarfafi gwiwarsa, mu daɗa ba shi goyon baya, mu mara masa baya, mu daɗa fito da darajarsa, mu nuna al'umma cewa lalle wannan mutumin ya isa ɗa, kuma ya isa jarumi, kuma ya isa ɗan siyasar da za a saka a gaba.
Kuma a lokacin da kuke wannan, su kuma waɗancan suna ɗaukan wani mataki.
Domin ya san ma suna wani abun su ne, ka gane? Na bakwai, ina lissafa ma abokan kai ma saboda jarida kana so ka ɓata mu abu.
Bismillah.
Na bakwai, muka zo muka ce to shikenan, tun da an yi resolving wannan abubuwa, to mu tashi tsaye, mu tsaya, mu yadda da wannan abun. An yadda a yi shi, wanda bai yadda ba, wanda ya yadda ya ce hai, irin da ake a majalisa, wanda bai yadda bai ce nai ho. Muka tafi, duk ba wanda ya ce no ɗin ma. Aka ce to wannan abu ya tabbata. Wannan shine abubuwan da muka tattauna jiya, kuma alhamdulillahi Duk inda na gaya maka ɗin nan, idan ma baka yarda da faɗata ba, da akwai wayoyi da suke da wannan tashoshi na sada zumunci na social media, sun ɗauko hotunan mutanen nan duka an harba ciki, har da ni, har da gwamna, har da sanata, har da reps, har da state assembly, haka na 36 state ɗin namu na jihohi 36 duk sun halarci wannan zama. To ya ilahi, su wa'yancan da kake bani labari, tun da kake bani labari, ka gansu ne? Ka ga waye waye a gurin? Ai taron kwaram da hama ne. Duk mutumin da Alhaji ya je tare ya haɗa wasu irin mutane wanda ba san ma menene hagun su ballanta da musu ba, ka zo kana ba da labarin sa kai ma a talabijin, wuri mai tsada irin wannan mai daraja, ka zo kana ɓata lokaci.
To ranka daɗe, meye mataki na gaba yanzu, tunda kamar wasu na ganin jam'iyyar ta dare gida biyu, wasu sun ayyana wasu shugabanni nan?
Jam'iyya fa, jam'iyya ba ta dare ba. Jam'iyyar tana nan daren dam, domin mu a gurin mu har INEC ma ta ji, ta shaida abin da muka yi, a gabanta aka yi kuma. Saboda kaga mu muna abu ne bisa doron doka, ba ma jin haushin kowa, ba ma gaba da kowa. Har shi kansa shugaban da ya samar da jam'iyyar nan, shi Boniface, ai mutumin kirki ne mu a gurinmu, domin mutumin da ya dasa bishiya, ai dan ya ce ka fita daga cikinta, ai wannan bai isa ka ce masa bai da kirki ba. Domin ai mai kyakkyawar zuciya shi ke iya dasa abin da mutane za su amfana. So da kamar har yanzu muna ganin sa a babba, muna ganin sa da girma, muna ganin sa da daraja, ko muna bashi girman su da Allah ya bashi. Amma waɗanda suka shiga rigarsa suke amfani da shi, suke so su ɓata mai tsari, muna kira a gare shi lallai idan hankalinsa, ba ma Boniface ba da yake da daraja sosai a cikin jam'iyyar nan, wanda ma yake baya cikin jam'iyyar, burinsa muke so muke shigo. Mu burin mu jam'iyyar nan ta bunƙasa, kuma alhamdulillah zuwa yanzu jam'iyyar nan tana ƙarshen ɗan goma. Ko yau mun yi taro ba wanda muka jiya, alhamdulillah, da muka taron nan a jiha 36 da ke Najeriya, babu chairman ɗin da bai zo ba, babu wani sakatarensa ko bayan sakatare ko mataimakin sakatare ko mataimakin shugaban jam'iyyar da bai zo ba. Abun ya burge ni ƙwarai da gaske. To kullum jam'iyyar nan girma take, kullum bunƙasa take, kullum tana nema ta zama wa jam'iyyu masu jam'iyyu daban-daban, tana kawo musu, tana nema ta kawo musu matsala, domin kullum saman su take hawa, lambar ta ta magoya baya karuwa take. To kaga ai dole a dinga samun irin wannan matsalolin.
Na to a ranka daɗe, bari in ɗan koma da kai baya. A baya an yi ta hasashen ganin sunan shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a cikin ministocin haɗaka ta gwamnatin tarayya da shi Bola Ahmad Tinubu ya yi kira ga kafata, amma sai aka ga shiru, ba sunansa. Kamar me ya faru?
To ai kai kace ka gani a mafarki ka gani ko a magana jari ko a tatsuniya?
Eh, al'umma sun yi ta yada wannan, musamman ma a kafofin sada zumunta.
Ai shi rudu irin wannan, ka san akwai abin da Bahaushe yake cewa shi in ka ji rudu daga maƙiyi, jita-jita daga maƙiyi take tasowa, sai ya gaya wa sakare, shi kuma sakare sai je ya gaya wa mahaukaci, shi mahaukaci sai ta faɗa. To kaga mu ai ba mu fatan mu samu kanmu a cikin wannan abu, ko ba ka ba ne? Allah ya taimake mu, Tinubu ne yana da rai, a Injiniya Rabiu Kwankwaso yana da rai. Ba wanda ya taɓa jin ɗaya daga cikinsu ya yi faɗin minista ko zai ba Rabiu Musa Kwankwaso, Kwankwaso zai karɓi minista na Tinubu, babu. To magana ce ta a matsayin na Tinubu abokin Kwankwaso ne. A 1992 Allah ya haɗa su a majalisa, shi Kwankwaso yana deputy speaker, Tinubu yana sanata. A 99 Allah sake haɗa su, shi na gwamnan Lagos, shi kuma yana gwamnan Kano. Ai wannan alaƙa kaɗai ta gaya maka cewa lalle mutanen abokai ne, kuma an daɗe ana tafiya tare. Kuma yanzu aka zo aka takarar shugaban ƙasa da Tinubu da Kwankwaso. To menene laifi don ka samu nasarar shugaban ƙasa? Shikenan duk wani takarar ka zai ka ƙirƙira gaba da shi? Ai dole za ka kira shi ka ji shi da Allah ya ba shi me yake so ya ƙasa, shi inda shi ne samu damunan da me yake so yi, kuma ta ina zai ka bani shawarar domin mu samu mu gudu tare mu tsire tare, don da ƙasa nan duka ta mu ce. To idan an ga mutum da wannan mutum, sai a ce kuma
Ya zama cin amana.
Ya zama wani an bayi minista ko za a bayi minista ko ya zama cin amana. Ai mutum ne da yake da abubuwan da zai iya badawa na gudunmawa, bature yake cewa potentials da za su taimaki tsari. To Kwankwaso is one of the people da suke da potential da za su ba da gudunmawa a ƙasar nan, saboda he has even ba inda bai hau ba. Shugaban ƙasar ne kawai bai ba, gwamna da ya yi, majalisar tarayya ya yi, har deputy speaker ya yi, ya zo ya yi senator, ya zo ya yi ambassador, ya zo ya yi advisor Darfur, Sudan, Somalia na zaman lafiya, ya yi Niger Delta Development Commission director representing Northwest, ya zo ya Constitutional Conference member. To menene wa ƙasar nan? To idan ka zama shugaban ƙasa, shi ne kai gaba da irin wannan mutanen da suka keto abubuwa da yawa, suke da ilimi da su taimake ka, su kare ka da shawara, sai ka zo ka hau rigima da su. Sai na ganin mutane ba ma su gane waye Injiniya Dr. Rabiu Kwankwaso ba. Ai kwanan nan mai girma Atiku Abubakar ya je wajensa, shi kuma shi ma zuwa yayi ya haɗa baki da shi ya sayi shi. Ai an gama zaɓe, amma magana ce ta ya cancanta a je wajensa. Shi kaɗai ne a Najeriya. Me yasa ba a ba da labari a ko wajensa kawai ya je? Me yasa ba a labari ya je wajen wani, ya je wajen wani? Ai kaga daraja ce da isa. Kuma ba da bakin ka nake ji ka ce Peter Obi ya je gidansa ba. To shi Peter Obi ne shi ma gwamnati ce da shi. Ai magana ce ta mutumin da ya isa, dole ka bashi isarsa. Mutumin da ya isa magana, dole ka magana da shi. Mutumin da yake da haƙƙi akan abu, dole ka je ka bashi haƙƙinsa. So ni na kira da mutane, they should be very careful. Mutum ya zama yana kula, saboda kar ka je kai sharri, ka zaci ka je ka ci banza, za ka koma gidanka ka kwanta. Ina nan sai ka je ka gama abun ka tsaf, kana ganin ka ci banza, ya kwankwasa ma ƙofar gida, ce ga ni ne sharrin da ka aika waje kaza, na dawo. To kaga akwai matsala.
Lalle kuwa.
Saboda haka.
To dakta, bari mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo zan watakila za mu tsunduma jihar Kano mu ga irin nasarori da kuma ƙalubale da ita wannan jam'iyya ta NNPP take fuskanta. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da Dr. Hashim Suleiman Dungurawa, wanda shine shugaban ita wannan jam'iyya ta NNPP mai mulki a jihar ta Kano, wanda kuma muke tattauna akan wannan maudu'i na rigingimu ko rikicin da ake ganin kamar ya mamaye ita jam'iyyar NNPP a daidai wannan gaba. Za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai dora. Kada ku matsa daga akwatunan talabijin ɗinku. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun muna tattaunawa ne da Dr. Hashim Suleiman Dungura, wanda shine shugaban ita wannan jam'iyya mai mulki ta NNPP a jihar Kano, wanda kuma muke duba wannan batu na rikicin ita jam'iyyar NNPP. Ko da yake ya kore cewa ma babu wata rigima a cikin jam'iyyar, masu kallo ku ne alkalai. Dakta, barkanmu da dawa.
Yawa, Al'umma gai.
To alhamdulillah. To a dakta, kafin in ja ka zuwa jihar ka ta Kano inda aka fara dasa ayyuka na watakila canjin da ake ganin cewa ya tabbata a jihar ta Kano, bari mu in taɓo maganar tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda jim kaɗan bayan samun shugabancin ita wannan jam'iyya ya yi kira ga Madugu a Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya zo a tafi a cikin wannan jam'iyya ta APC. Kai ya ka kalli kalaman nasa?
To ai wannan, ai ka san irin wannan zancen na Ganduje, ai shi ne abin da ake cewa ciyawa mahaukaci.
Ta yaya take?
Shi mahaukaci ne ya ciyawa ya kasa ɗauka. Kaga ka'ida kamata ya rage, to sai je sake shiga gona sake lafta a kai. Kai mutumin da ka shigo aka baka shugabancin jam'iyya, yan jam'iyya suna ta fushi, suna ta protest, suna ta Allah wadare, suna cewa Allah ya saka musu. Kuma kana cewa wani ya shigo, wani bawan Allah da yake ƙarshen ɗan goma ya shigo wajen da yake Allah ya sake tsinuwa, me ya samu a gurin? Ai ɓata lokaci ne kawai. Malam, ka je kai ɗan riƙon Kano ta bisu ture ka, ka kaɓa da kanka lokaci.
Amma ana ganin Dr. Ganduje kamar ya hau wani wato kadami da yake ƙara haskawa a matsayinsa na gogaggen ɗan siyasa, ba ma a Kano ba, yanzu a Najeriya.
To ƙuri'a nawa ya ce zama shugaban jam'iyyar? Bana sana auna shi a masikeli.
Mutumin da ya tsaye da ɗansa takara muka kada shi a wannan zaɓen, ya tsaye da gwamnansa takara muka kada shi, muka ragargaje shi, ya tsaye da shugaban ƙasa muka kada shi, shi za ka zo kana cewa na ƙarshen ɗan goma? Ai gane da kunya ma niƙab zai dinga sa ko hijabi saboda abin kunya da aikata, saboda ya gama gwamna shekara 8 ba wanda ya zaɓe shi. Me amfani irin wannan? Allah ya kiyaye ran da zan yi gwamna shekara 8, ko in yi shugaban ƙasa shekara 8, ko in yi chairman ɗin local government shekara 6 da ake yi, a ce na zo na tsaye da kansila a mazaɓa ta faɗi. Ai wata takaici ne. Wannan nuna cewa ba kai abun arziki ba, ba kai abun alheri ba, ko mutane suna Allah wani da kai kuma sun biya maka, sun mai maka da aniyarka. Ai Ganduje yanzu ya masa da Kano, ya shirma da Kano, ya isa je ba hana shi zuwa kai ba, amma in ya je wajen wa zai je? Kowa in ya je da kuwa yake masa, yana juya masa baya.
Amma yana da mataimakin shugaban majalisar dattawa.
A ina? Waye shi tsaye da shi? Mutumin da ana aka musulu aka ce ka zaɓi ɗa ko ka kaɗan takarar gwamna ko ka tsaya takarar sanata, ya tabbatar ya tsaya takarar sanata zai karo da mu sai mun kai shi ƙasa. Ya ce a shi abin masa ya ba ɗan takarar gwamna. A nan ba ga Zulum Abdullahi Adamu, dattijon jam'iyya, shi mu zo na Zulum sai zai ga mana tsaye da wani ɗan takarar na rusu da na sanata. Ai tsakanin kana da dangantaka da shi kai da kake da Gombe, to shi ma dangantaka da Barau ba abin da ya ɗasu da shi. Ina gama gaskiya. Ai Ganduje is a backbone issue. Maganar mu a siyasa ba shi bai isa ya zo Kano ya magana siyasa ba. Ya dai zo nan Wuse inda Allah ba shugabancin Gwarawa da
To dakta, mu shiga jihar
da Arago. Su ne talakawansa. Amma mu Kano tunan mun fitili da shi sai mu da shi.
Dakta, mu je jihar Kano mu ga yadda, bari in fara da maganar rusau wanda shi ya fi ɗaukan hankali a farkon shigar ku wannan gwamnati. Ana ta kiraye-kiraye da cewa ku dakatar da waɗannan abubuwa, ku fuskanci ci gaban gina ƙasa, amma me ya faru?
To shi wannan rusau, ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kishin mahaifa yana ɗaya daga cikin imani. Babu wanda zai zo tarar da garinsa, mahaifarsa, wanda iyayensa suka hassasa wani aikin alheri, amma haka kawai wani awon igiya, wani gyaran gara ya zo ya ɓata maka wannan tsarin kuma ka zuba ido. Yanzu filin su wannan Kwankwaso ne shi ko Abba? Ai wa zuwa before Ganduje for years yana nan a Kano, amma ba wani gwamna da ya zo ce zai yanka a ɗansa ya masa shopping mall. Kai kawai ɗanka don filin su kwana duban katon titi, sai ka je ka yanka masa fili, kai hawa ɗaya, hawa biyu, hawa uku, wai za ka yi masa shopping mall saboda kai ya talauci. Duk shauran gwamnonin ba su da yaya. Aka kwato filin aka da shi hannun hukumar da take kula da filin sukuwa. Me laifi? Abba kansa ba wannan abun ya kamata a yi shi ko ka yi shi? Duk mai hankali ce a ƙwace a dawo da shi inda yake da, domin ai an yi shi don mutane su samu gurin zagayawa da dabbobin dokuna da ake hawan sallah da su, ake hawan daba da su, suke aikin mutane cewa idan sallah ta zo. To kuma kawai shi kenan sai wani ganta lalle awon igiya ya je ya gina gurin ya wa ɗansa shopping mall, kuma sai a bar shi. Yanzu na hankali ne? Idan mutum ma dai ba a rediyo ya ji ba, ya kamata ya yi kuka da wani abu. Mu da muke Kano ai murna muke, muna hele, muna jubilating, mun cika titina, muna tsalle, muna ce alhamdulillah gwara da abu ya zo. Akwai jami'a ta koyar da girke-girke da gyaran ɗakuna, Hospitality Institute, wadda aka ɗauka aka danka jami'ar Kano Science and Technology Wudil, jami'ar kimiyya da fasaha ta Wudil, wadda mai girma Injiniya Rabi'u Musa sai gina ta a 2002, 2001. Wannan gwamnan da ya zo sai ya rushe wannan ɗakin da yaran suke karatu, ya zo ya gina shopping mall, shopping mall, shopping mall wajen guda 10 a ciki. Ya koro yaran titi da 'yan mata da matasa maza. Yanzu matan da yawa sun rungumi farantin awara, awara suke yi. Ka jami'a daga aji za ta yi digiri, ka da ita harkar awara, tana titi a titi, a titi. Yaro da ya rungumi littafi yana karatun da zai koyar da gyaran gida da gyaran hotels da abubuwa irin wannan masu kyau da suke kawo kuɗi. Ka sako ya titi, wani ya rungumi kare, wani ya ɗauki sanda, wani ya ɗauki wuka, suna kwatar waya, suna dukan mutane. Wani irin tsari ne wannan? Mutum mai hankali zai wannan? Shi kenan yanzu an zo an rushe gurin, an dawo da makaranta, sai ka ce an yi laifi. Wannan rushe rushe da aka yi dukkan addini, gyaran ma addini aka, gyaran tarbiyya ne. Su masallaci idi, babu inda Allah da manzonsa suka ce a je a gini a rufaffen guri ko a je a gini a ƙarƙashin ɗakin. To Ganduje saboda raini Je hawa ɗaya, hawa biyu, hawa uku, har da gidan ƙasa. Suka canza concept da tsarin da aka samar da na addinin Musulunci na a sallar Idi a gurin nan. Kuma gurin ne shekararsa 300 da aji shi a haka. An yi gwamna kala kala, ba gwamnan da hankalin sai kai gurin ya yanka ya shaguna sai Ganduje. Aka zo aka rushe, aka dawo da filin idin nan. Wani abun sha'awa, kwanan nan ma mai girma gwamna ya je kaddamar da shirin nan da shi tatuwa don kiyaye kwararwa hamada. A gurin aka yi. Ba da an cire wannan gine-gine iskar da ba, sai na za a je a wannan taron. Ba kwanan zai bai ci mutane gurin ma a je a sallar addu'a ba, wanda a Kano inda iko Allah yake ikonsa. Mu muna addu'a Allah ba mu nasara, Allah ba mu dama mu ci gaba da riƙe wannan dama da Allah ba mu yi mutane aikin alheri, mu taimaki al'umma, mu canza gari ya don mai kyau. Su kuma wanda suke sata filayen mutane suke ba kawunan su, wasu ma suna azumi, wala da musu da dama hannunsu. Ka duba wani ba mai kaya yana so Allah ya riƙe mai kayansa, shi ko ɓarawo yana da Allah ya ƙwace daga hannun mai kaya ba shi. Irin wannan tsari yana ake irin wannan tsari.
To amma ranka daɗe, kusan wasu suna mamaki duk sadda za ku yi magana akan gwamnatin da ta gabata ta Ganduje, me yasa ba a faɗin alkairanta sai abubuwan da ta yi wanda ba su dace ba?
To ai wannan shi a gurinsa shine alkhairin. Ya je makabarta ana kakula mutane, ana fito da ƙasusuwansu, ana yin gidajen mai a gida a makabarta. Ya je makarantu wanda suke ta tun Malam Aminu Kano, saboda shi aka yi ta shekara 50 da wani abu, Legal Islamic Studies. Amma mai girma Ganduje ya je ya raba ta gida uku, ya yanka fulotai a kaso biyu, ya matse ta saboda rashin hangen, saboda ya karɓi kuɗi. Mai dinin ka rushe nan gurin sai a ce ka yi rusau. Wannan rushe nan gurin ba jihadi ba ne ba. Mai girma Ganduje ya je makaranta, aji ya lalace bai gyara shi ba, kawai an ba wani ɗan gata kawai ya yi rufi ya sa kanta, ana sai da magi da Indomi a ciki. Yanzu kai da kake ɗalibin ilimi haka kake cewa kai dakta ne, ai akallan ka zo ka da makaranta ta zama dilapidated, ba a gyara ba. Kai a matsayin ka ne mai kishin ilimi, tunda ilimi ne yasa kake zama gwamna, ai ya kamata kai maka gyara su. Amma unfortunately not his style, ba haka yake ba. Haka ya zo fa asibiti fa aka tashi likitoci da suke kula da likita, aka tashi gurin aka yi event center wurin rere. Asibiti fa inji na zaune na aiki aka kashe shi, aka zo da kiran injin da aka sai shi miliyan 130, an sai da wani Mr. Ogachuku naira miliyan 15. Ka duba da Allah, less than 10%. Wani irin tsari ne wannan? Injin fa yana aka kashe, ga likita na kamar lafiya an kashe inji an ɗauke kawai saboda kawai mugunta. Sai ka kasa gane ma wannan mutumin daga Enugu aka yi ko daga ina. So akwai damuwa. To muna gode wa Allah dai ala kulli halin da Allah ya ce jihar Kano muka haɗu aka yi jihadi, aka ture wannan mutanen daga tsari, mutanen da ba sa nufin Kano da alheri. Yanzu kana ji kana ganin daga zuwan Abba Kabir Yusuf, balaraban gwamna dan aljanna mai aikin alheri, ya da yaran Kano mutum 57,815 sun kasa biyan NECO, ya ce diya biya musu kuɗin nan naira miliyan 1,000 da miliyan 387. Haka ya sa hannu cak ya biya kuɗin. Yau gashi a jihar Kano, saboda akwai wata jarabawa da ake kira ta masu Arabic ɗin nan, yan bias, mai girma Ganduje tun da ya hau gwamna shekara 4 bai biya ko kowa. Sun riƙe jarabawa da yawa, yaran da suka fita da su a shawarar makarantu sun tafi jami'a, su yara suna na zaune ba su. Amma da Abba Kabiru zai biya wannan kuɗin, su yan baya suka ɗauko kuɗin nan, suka ɗauko jarabawa na ta shekara 4 suka ba Abba, ya ce ba suka ba ɗalibanka, mun yadda kai mutumin ilimi ne. Wannan ba nasara ba ce? Mai girma Abba Kabir, yanzu haka an yi wa mutane 1,000 da wani abu rijista, an musu passport, an musu visa, an samu musu admission. September ɗin nan na jibi da za mu shiga, za su fara tashi a jiragen sama su tafi ƙasashen duniya su yi karatu. Ƙasa 14 a duniya aka zaɓo musu ta 'yan gata aka kai su, 'ya'yan talakawa.
Ya sake mai da gurbin ubangidansa.
Yadda mai gidansa yake, mai gidan mu yake Kwankwaso. To haka mai girma Abba Kabir Yusuf ya zo ya lissafa ɗaliban Kano da ke BUK guda 7,000, haka ya rubuta kuɗinsu naira miliyan 797, ya biya musu kuɗin registration. Ya ce saboda talaucin da ake ciki a ƙasar ya wuce hankali.
Haka ya zo ya ɗauko makarantun da ke jihar Kano, university guda biyu, tertiary institution. Bayan university guda muna tertiary institution kamar polytechnic, management, environmental, health technology, polytechnic, ga ta nan agricultural y institute, hospitality institute, wannan informatics institute, support institute, security institute, horticulture institute, ga su nan as many as you can mention, they are almost 30. Haka ya tara mutanen jihar Kano gaba ɗaya shekarun jiya nan, ya ce duka all of wannan schools ɗin, in kana biyan ₦10 yanzu ka kai ₦5, an yahe maka ₦5 saboda raɗaɗin talaka da suke ciki, a rage musu raɗaɗi.
Da kashi 50.
Ya kashe musu, ya rage musu cikin kashi 50 cikin 100. A sauran jihohi ƙari ake, a sauran jihohi ko na ƙasar nan ma ƙara ake, amma shi fa cewa yi a maintaining status quo kuma a raba gida biyu a bashi rabi. Wannan in ba mai kishin mutane ba zai wannan? Wannan ba mai kishin ɗan talaka ya karatu ba zai wannan? Ko bari ka ji, a ƙasa da kwana 100 ɗin nan, yanzu a jihar Kano a titina 176 da ake haskawa a titi, yanzu akwai ƙasa, akwai sama da 170 suna ci ba su buɗe gobe da su ma kafin kwana 100 nan Allah da kwana 7 ɗin da rage mana a cikin kwana 100 za su kama da wutan Allah da za ga duk an haska su. Yanzu a jihar Kano in ka je za ka zaci kana Los Angeles ne ko Amsterdam ko kana babban birnin Dubai ko kana Tun da a baya an ma rasa inda garin ma kawai, alaji, ba haske kamar an ce mu a yaƙi.
Wanda a baya ba haka ba ne.
Ko mun ka gama sai gama mun dawo busu busu kamar mun dawo da kashe gobara. Haka kun duje mai da mu ya nema halaka mu.
To
Amma titunan nan da cikin Kano yanzu, duk inda ramin titi rami yake akan titi, Abba ya ce a A cike shi, a mai da shi loiloi.
cike.
Da shara a jihar Kano hakuka take, amma yau Allah ya taimake mu, ƙasa da kwana ɗaya nan yanzu babu shara a jihar Kano ko kaɗan. Muna gode wa Allah da Allah ya taimake mu da wannan gwamna mai kishin mutane, mai tausayin talakawa, wanda yake ba abin da yake a gabansa illa ci gaban Kano. Domin shi dama babansa a gidan sarkin malaman Kano ce, babansa ɗan gidan sarkin Kano ne. Saboda haka shi Kano ce a gabansa, bai san ko ina ba.
To amma dakta, menene sirrin jihar Kano? Jihohi da dama suna kokawa bisa ga rashin kuɗi, amma ga ana ta irin waɗannan ayyuka, har ma mukamai ana ga su an yi su fiye da kima. Duk ina waɗannan kuɗaɗe suke fitowa?
To, na farko wato Allah ya jarabe mu da wasu irin shugabanni wanda in ba irin wayannan su Abban ka samu ba, su Kwankwaso, to lallai kan haka za a yi ta janka a duhu ana ce ma ba kuɗi, ba kuɗi, ba kuɗi. Amma akwai kuɗi. Kawai mutane su taƙaita sata da son zuciya, shine za ka ga an yi wa mutane aikin alheri. Amma in dai za a ci gaba tafiya a haka, dan kana shugaban gwamnati ko dan kana cikin gwamnati, duk abin da ka iba naka ne, ba wanda zai maka magana. Baka tunanin makwabtanka, baka tunanin 'ya'yanka, baka tunanin 'ya'yan makwabta, baka tunanin amana da Allah ya baka. To haka za a yi ta da bankwala ana cewa ba kuɗi, ba kuɗi, ba kuɗi. Amma ina tabbatar maka da cewa ƙasar nan ba wanda za a ce ba kuɗi, domin inda za a samu kuɗin da za a biya albashi kuma a samu rara. Magana ce kawai ta tattali, ka dinga tausaya mutane, abin da yake hannunka nasu ka tabbatar nasu ne, ka yi musu amfani da shi abin da ya dace. Wannan shine muke a jihar Kano. Kuma ga asibitoci yanzu, asibitin Hasiya Bayero a wancan wani saboda rashin sanin darajar lafiya haka kawai a ƙwace asibitin na aka ba wani mutum wai zo ya gida a kan naira miliyan 1. Asibitin ya fi biliyan 2. Yanzu Abba Kabir ya kwato shi, ya gyara shi, ya sa kujeru a sama da 500 sannan a kwance a ciki ana duba su. Ya sa masa sola ma, ba magana wutar lantarki ko janareta, ya sa masa sola dimin da'iman kullum a suke. In ba mu kishi mutane ba zai ma nan. Yanzu ɗin nan an ware mata 1,800 za a aure da su, za a musu auren zaura. Yanzu haka ɗin nan Abba Kabir ya so bus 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 guda 3,000 za a raba matasa domin su a samu a rage aikin yi. Ya so taxi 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 gwab gwab ɗin nan, gwab siri gwab waye wanda aka so su guda 5,000 za a raba mutane a rage raɗin aikin yi. Yanzu haka muna da shinkafa sama da 36,000 za a raba wa mutane ita domin a rage raɗin nan. Duk wannan aikin alherin idan mutum bai da kishin mutane ba zai ba. Kuma zuciya ce mai kyau take sa Allah ya taimaki mutum. Yanzu sauran gwamnonin su ba su da kuɗin ne ko ba a ba su, ko shi abin yake tsunkuwa ba shi aka yi ya ba mutane kuma ya ba su, saboda ba shi da haɗama, mai gidansa bai da haɗama, mu da muke aiki da shi ba mu da haɗama. Kuma duk Najeriya babu wani gwamna da yana ɗan mukamai irin Abba Kabir Yusuf. Ya gama kuma shi wani tuni Ya gama advisors tuni, ya gama SSA tuni, an gama ES, an gama chairmomi, an gama executive secretaries, an gama DG, DGs. Little yan kaɗan ne suka rage ba ƙarasa ba zuwa yanzu. A cikin kashi 100 an yi 95. Menene matsala? Za ka iya cewa an gama.
Dakta, a ƙarshe mu kalli batun kotu. Ana ganin wannan addu'o'i da kuka yi a jihar Kano kamar fargaba ce, watakila ba ku natsu da sakamakon da za a samu daga kotun ƙorafe-ƙorafen zaɓe na ta tribunal ba.
To yanzu kana mumini baka fargaba, ai baka cika mumini ba. Ai ya halatta. Kuma ita addu'a, akwai lokacin da Allah ya ce kaka addu'a? Babu. Ita addu'a shine aka ce maka mumini. Muna tabbatar da al'umma mumini ne, shi yasa muka yi da addu'a kuma muka yi ta. Kuma muna kira da Allah, muna roƙon Allah, wannan addu'o'i da muka yi Allah ya karɓa mana. Wannan addu'o'i da muka yi, Allah ya kalli mutanen jihar Kano, ya kalli irin abubuwan da ake musu na alheri, ya dafa mana, ya shiga cikin lamarinmu. Muna gode wa Allah, muna gode al'ummar jihar Kano da suka ba mu goyon baya muka zo muka zaɓe. Da ya ƙarshe, tunda ka ce babu lokaci, ya kamata in gode wa gwamna. A cikin wannan ƙasa da kwana 100 ya gyara makarantun firamare da sakandare guda 370. An dawo da su hayyacinsu, an sa musu kujeru, an sa musu bencina, suna ta abubuwa masu kyau. Saboda haka makaranta ta da hayyacinta, kuma ana biyan albashi 25 ga wata. An daina yankan wa ma'aikaci albashi, bai je bai gani ba, a yankan ma 50,000, 30,000 haka kawai dan zalunci. Dan fansho an daina yankan masa albashinsa, shi ma haka ake biyan sa. Yanzu wanda suke gratuity shekara 8 da ritaya ba ba su haƙƙinsu ba. Yanzu Balaraban gwamnati cikin ikon Allah a cikin wannan kwana 100 suna cikin wanda za a haɗa a biki da su, su ma a ci an sallame su. Muna gode wannan gwamna ƙwarai da gaskiya, ya aiki na alheri. Muna gode masa, Allah ya dafa masa, kuma jagoran mu ya ci gaba da tsayawa yana ba da shawarwari, ana aiwatar da aikin alherin nan, domin duk abubuwan da ake yi ɗin nan koyi muke da shi domin mu samu daraja da mutunci irin nasa. Muna gode Allah.
To dakta, muna godiya da wannan gudunmawa taka. Allah da fatan Allah ya maida ka gida Kano lafiya.
Na gode Malam. Na
To masu kallon mu, kamar yadda na
A awa ɗaya ta yi.
Ta yi. Kamar yadda Bahaushe kan ce, laifin daɗi karewa. To duka duka a nan lokacin da aka ɗibar wa shirin ya cika, za mu dasa aya mu kuma jalin zamun shirin. A madadin shi bakon namu na yau, wato shugaban a ita jam'iyyar NNPP mai mulki ta jihar Kano, Dr. Hashim Suleiman Dungurawa, wanda muka tattauna da shi akan wannan maudu'i kamar yadda kuka ji shi. Sa'annan a madadin sauran injiniyoyinmu da suka sanya hannu har wannan shiri ya kawo gare ku, musamman Blessing da kuma a Mr. Familiarin wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Aminu da Idris suka sada mu da ku. A madadin su duka, sunana Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa ku tare mu gobe a daidai wannan lokaci domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asala.